Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, dole sujudu shukuri sai an kalli alƙibla ko kuma za a yi ba sai an kalla ba?" Ita sujudu shukuri sujjada ce ƙwaya ɗaya tak da ake yin ta domin nuna wani farin ciki da Allah ya haɗa ka da shi, ko wata musifa da Allah ya kare ka baka faɗa ba. Wata musifa ta taho sai Allah ya tsare ka, ko wani alheri ya taho sai Allah ya kaddara ya same ka, to sai ka gode wa Allah ta hanyar yin sujjada ƙwaya ɗaya. To ita sujjadar dama abin yadda ya same ka za ka yi sujjadar. Kagan ya same ka da alwala, sai ka yi da alwala. In ya same ka ba alwala, sai ka yi ba alwala. In ya same ka kana kallon gabas, sai ka kalli gabas. In ya salle ka ko ina kake kallo, ita kawai godiya ce, ba sallah ba ce. Ka rasa me za ka wa Allah shi da ya maka abu, shine kawai kai masa sujjada. Tunda sujjada shine mafi girman abin da za ka wa Allah a cikin ayyuka. In kai sujjada to ka ƙara aiki, ba wani aiki kuma da ya kai sujjada. Tsakaninka da Allah ba wani aiki da za ka yi wanda ya kai kai sujjada. Yasa ya ce wasjud wa qatar. Shi da sujudu shukur ba ta da waɗannan sharuɗan da ake wa sauran, kamar sujudul Qur'an da sujudul sahawi da kuma sujudu fi salati. Wace na kasance ina yin sallar dare, wato ƙiyamun laili, kuma ina yi muna yana da zafi sai nake rufewa idan wajen sallar. Malam, naji an ce babu kyau rufe ido idan mutum yana sallah. A'a, ba a ce ba kyau ba. Ai wasu malaman ma sun ce kamar sallar dare da kake kai kaɗai kuma a cikin duhu, rufe idon ka zai taimaka maka ma ba za ka yi wasu wasi ba, musamman da haske a gurin, wani abu ba zai ɗau hankalinka ba. So al-Imamul Ghazali yana gani da shi da wasu malamai cewa idan mutum ya ga cewa rufe ido shine aula da zai ba shi dama ba zai yi zancen zuci ba, kuma wani abu ba zai ɗauke masa hankali yana kallonsa har ta kai ga ya shiga rafkanuwa ba, ya ce to ya rufe idon. Wasu malamai sun ce ba a rufe ido domin hadisi ya zo ka kalli inda kake, inda za ka yi sujjada. So bai kamata idonka yana yawo ko ina da ko ina ba. Amma suka ce idan ya zama cewa inda za ka sujjada kuma yanzu da domin mu gashi muna yin su masu zane, masu haske, masu ɗaukan ido, masu ɗaukan kaza kaza, sai zama wani ya ɗau idon ka sai ya jefa ka cikin wani tunani. To in ka rufe idon ka kuma sai ka ji kawai zuciyarka ta dawo. Suka ce to ba laifi ka rufe idon ka a wannan babu. Wanda ya ce, malam, ni dai matashi ne, na ɗaukarwa kaina alkawarin zan dinga yin azumin Litinin da Alhamis mutuƙar rayuwata in ina da rai da lafiya. Don haka ina son a sanar da ni falalarsa. Yana da falala, amma kakka sa shi a matsayin alkawari, kamar shi a matsayin nafila da kake da iko ka yi. Amma an ka mai da shi alwashi, yana nufin fa ko baka yi ba sai ka rama, don ya zama alwashi. Kuma bai kamata ka mai da shi alwashi ba tunda ba alwashi ba ne. Falalarsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a dinga yin azumin Litinin da Alhamis, kuma ya ce a ranar Alhamis Allah yana yin gafara ga bayi, kuma a ranar Alhamis ake ɗaukan fayil ɗin sati-sati, bajet ɗin sati a daren Alhamis ake kwashe shi, sai a saukar da sabo, sai a fara yi ranar Juma'a. Shi yasa ma malamai masu yin saukar Qur'ani sati-sati suke farawa ran Juma'a su katima ranar Alhamis da daddare. In kana saukar Qur'ani sati-sati, to sai ka fara ran Juma'a, kai kasan Juma'a, kai na Asabar, na Litinin, wanda ya rage sai ka ƙara shashi ranar Alhamis da daddare, sai zama ka buɗe sabon fayil da sabon sauka ranar Juma'a. To saboda ranar ake ɗauke fayil a sauko sababbi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina son a rufe fayil ɗina na ranar da nayi azumi. Sannan a ranar Allah yake gafara ga bayi. Kun san gafara Allah zubo ta kawai yake ta yi, sai dai mara rabo ne kawai. Zai ce a duba bayina masu laifi, duk na musu gafara, banda masu gaba sai sun shirya. Masu gaba a jira su shirya. To kaga wannan yasa akwai falala da yawa na yin azumin Litinin da Alhamis, amma kakka mai da shi bakance ko alwashi ko ka mai da shi tilas a kanka, saboda wata ran zaka zo baka buƙatar yin saboda wata larura ko tafiya ko wani abu, kuma gashi ka riga ka dora ma kanka a matsayin tilas.
Wanda ya ce wa assalamu alaikum wa rahmatullah da nisa, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, da gaske ne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba taɓa ci an ƙoshi ba, kuma sannan bai taɓa kwana da wani nau'i na abinci ko da kuwa ƙwallin dabino ne ba? Ba haka ba ne. Yanayi ne, gidan Annabi yanayi yanayi ne. Wata ran hadda abincin shekara ma a ciki, yakan gaje wa iyalansa abincin shekara. Shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kyautarsa, kyautarsa kamar zubar ruwan sama ce, kyautarsa kamar tasowar iska ce mai guguwa. To shi yasa in kana da wannan abu ba zai ajiyu a gidanka ba. Karamaka duk da ka gan mu nan mun ajiye, ai ana ɗan roƙo ne mu ce ayi haƙuri. Kai ma da zaka gwada cewa duk wanda ya zo da buƙata zaka bashi, ko da iya abin da ka mallaka kenan, zaka ba komai ya ƙare. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallama, ko da iyakacinsa kenan, sai ce a bawa mai buƙata. Shi yasa abin da yawa, Annabi mai arziki ne, mai wadata ne, amma mai kyauta ne. So shi yasa abin baya zama. In ka zo ma za a tara kuɗi billions na dinari, a ce wannan ma a fa Allah ala rasul min ahli qura falillahi walil rasul, ga kasansa, amma sai ya ajiye a ƙofar gida ya ce kowa ya zo ya karɓa. Sai kowa ya zo, ba mai buƙata, abin da ya raguwa sai shiga da shi gida. Akwai lokacin da ana sallah, ana cewa assalamu alaikum, sai aka ya tashi zumbur ya shiga gida. Sai ce tunawa ne akwai wani gwal a gidana da ba a raba shi ba, shine ne maza na raba. Sai ya ɗauko gwal ɗin ya raba. To kai haka kake aka raba ka. Shi yasa kaga muna da banki, muna da account, muna da kaza, muna da kaza, yau muna da store, muna da ajihu. Shi yasa ake ganin ka da kuɗi. Amma izar ju idan bayarwa kake yi, bayarwa kake yi, bayarwa kake yi, ita iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha, falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal birru sahilu. Idan ka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mai roƙo, to yana tarakka kamar kai ne ka kawo. Kun gane? Ka san mai karɓa ba a fiye murna da zuwansa ba fiye da mai kawowa. To kai da ka zo roƙo, yakan tare ka da murna fiye da ka zo bayarwa. Domin a haƙiƙanin gaskiya, wanda ya roƙe ka, wanda ya roƙe ka ka bashi, ya fi taimaka maka a lahira fiye da wanda ya baka. Amma fa sai ka san Allah. Zaga wanda Allah ya taimake shi ta hanyar ka, kai kuma ya taimake ka ta hanyar sa ya baka lada, to ya fi maka amfani fiye da wanda ya zo ya baka ka karɓa, don shi ne ya samu lada, ba kai da ka karɓa ba. Amma wanda ya zo ya karɓa, kai ka samu ladan ka bayar, saboda haka ya fi taimakonka. To idan mai roƙo ya zo, mai tambaya ya zo, mai karɓa ya zo, Annabi ya fi murna da mai karɓa fiye da murna da mai bayarwa. Mu kuma yanzu mun fi murna da mai kawowa fiye da mai roƙo, musamman mai roƙon nan ya zo sau biyu, sau uku, ya ce wai kai ba na baka ba, kai wani irin mutum ne ka dinga bala'i kenan. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama gidansa akwai, amma rabawa ake, bayarwa ake yi. Matansa ma bayarwa suke, shi ma bayarwa yake yi. Ga misali, an yanka rago. Mun san dai ba za a ce gidan da ba arziki ba za a yanka rago ba, amma da aka yanka rago sai na Aisha ta shiga rabo. A yanke cinya, miƙa can gidan, a yanke karfata, miƙa can gidan, a yanke ƙugu, miƙa can gidan. Sai ya zama duk gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya abin da aka rage musu karfata guda ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nana Aisha, ina ragon mu? Ta ce an rabar. Saura me? Yace saura karfata. Sai ce Allahu akbar, muna da cikakken rago a lahira mara karfata. Kai yanzu ka gwada, yanzu ka kawo matarka rago ta rabar, ka ga irin in ba sa ta ci ba a gidansu za ta kwana. Ka siyo ragon ta zo ta raba wa makota, ta gutsire ta kai wa babarka cinya ɗaya, ta gutsire ta kai wa babarta, ta kai wa makota, ta kai wa yan uwa, ta raba dangi. Ka zo ka tarar saura ɗan abu kiris a kwano. Ina ragon nan? Ta mai gida an rabar.
An yi ne? Kina da hankali kuwa? Ragon namu yanzu dan abin da ya rage ke da dan kwano, ta ce to mai gida ai duk raguwa za mu samu a lahira. Na fi ki sanin lahirar ne. Bala'i za ka yi ta yi. Saboda me? Shi ya fi sanin wala lahiratu khairun laka minan lule. Can lahira duk abin da zai sa a ƙaru a lahira shi annabi ya fi so fiye da na duniya. Mu kuma yanzu ka duba ɗabi'a mu, ko riga za mu bayar, sai mutum ya je kasuwa ya siyo shadda gizina wacce zai sa, ya siyo sufa shadda wanda matansa za su sa, amma da babarsa da ƙanwar babarsa da yar babarsa da dangin babansa da dangin babarsa, sai ce ba wata mai arha da babarsa, sai a tattara a siyo musu na sannan sai ce kuma a kawo min tarabo. Mun san tarabo, wanki ɗaya, sai a kawo ta him, wannan tarabo ce da an baka ka wanke ta mutu, saboda wai ai tunda aikin lada za a yi ba sai an bada mai kyau ba. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi. To malam, sirrin da yasa kenan abincin gida annabi yake karewa, saboda kowa ya sallama bashi ake. Nana Aisha tace dabino na uku kenan na kai azumi zan ci, sai ga wata mata ta zo neman taimako ita da 'ya'yanta. Na ɗauko dabinon uku na bata, ta ba yarinya ɗaya ɗaya, ta ba ɗaya ɗaya, suka cinye. Kafin ta ci ɗayan suka ce suna buƙatar wannan ɗayan na bakinta, ta fito da shi ta tsaga ta ba su suka cinye. Ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na gaya masa, ya ce duk wanda Allah ya jarabce shi da 'ya'ya mata ya tarbiyyantar da su ya ilmantar da su, ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Abin da yasa kaga abincin gida annabi yana karewa kenan, har ai kwanaki ba abincin, saboda duk an rabar. Da ya zo an rabar. Wata ran za a zo da timin abinci ai ta sauke shi, amma annabin ya tsauna a gurin ba zai tashi ba sai an naɗa buzun babu komai a kai. To wannan halin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa abubuwan suke karewa. Ba wai rashi ba ne a karamaka, fifita lahira ne akan duniya. In kai ma zaka gwada zaka ga cewa komai na gidanka ya kare, har dabino ma ba za a samu ba. Domin muka san kana ba wa layi zabi ta buga sai ya kare. Da ya kare ko mu koma ni gidan mu baka kai kare. Ba ka da imani sai ka fara nadama, oh kaga ashe ba zan iya abin nan ba na ce zan yi. Ya yi kamar abin da ya faru da Sayyidina Abubakar ne da Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya kawo taimako. Sai Sayyidina Abubakar ya je ɗauko dukiyarsa kaf. Ka san kalman kaf? Duka ya aji kaf. Ya ce wa matansa ina jarin, ina uwar kuɗin, duka a ɗauko tun da Allah ne yake buƙata. Da Allah da imani na da naka irin wannan ne karama. Ai ba ma bayar da kaf, ba ma kaf ba ma, ko rabi ba ma ba, ba ma rabi ba, ko kwata ma, kai wata ran ma ko wanke san baka bayarwa. Kuma da haka kake so ku haɗu da Abubakar aljanna. Ka gani? Umar ya ce yau dai zan wuce Abubakar. Sai ya ce a raba, shi yana ga rabi ma ya isa. Ya ce a raba dukiyarsa kaf, don bai san me Abubakar ya shirya ba. Shi sai ya raba biyu. Ya ce wannan kuma iyalai ku riƙe ku ci, wannan kuma ku bani in kai gaba annabi. Kamar yana da biliyan ne, sai ya ce a aje miliyan 500 iyalai su dinga cefane, wannan miliyan 500 ko a bashi zai kai gaban annabi. Shi kuma Abubakar kamar yana da miliyan 1000 ne, sai ya ce ku kawo ta duka. To wai in ba imani ba ya za ka ɗauke dukiyarka duka? Shi yasa da wani sahabi ya ce zai kwatanta haka, annabi ya hana shi. Ka'ab bin Malik ya ce ya Rasulallah, inna min shuruɗi taubati an khali'a min mali. Daga cikin sharaɗin tubana zan fita daga dukiyata gaba ɗaya ba da ta ce a'a. Annabi ya ce ka riƙe wani shashi na dukiyarka, alheri ne a gare ka, kaka bayar duka, ka ɗan rage wani abu. Sai ce to akwai rabona na Khaibara, banda shi na cire shi, amma duk ragowar dukiyata a tafi aikin Allah da ita. Ka'ab bin Malik hadisin tuban nan nasa, wa ala thalathati allazina khulifu. Kun gani, imani ne yake kai mutum haka aka rama. Sai da ya zo ya juya rabi, Abubakar ya zo ya juye duka. Manzo Allah ya ce nawa ka kawo? Umar ya ce rabin dukiyata ne kaf. Abubakar fa ya ce duka. Ya ce iyalanka fa? Ya ce na bar musu Allah da manzansa.
Imaninka ya kai ka bawa iyalanka Allah da manzansa? Ka san in dai Allah na nan, kana kuma bin manzon Allah, ba za a rasa abin da za a ci a gidanka ba. To kakka yi haka in imaninka bai kai ba. Kaka ce ka musu Allah da manzansa kafin dare. Ka san wata kisa da abin da ya ka a cikin abin nan, cewa babansa ne yake ɗaukar albashi. Idan ya ɗauki albashin sai ya bayar da shi duka, dinari 40 ne, sai ya bayar duka ya raba talaka. Da ya zo zai kwanta bacci, da ya ɗaga fulansa sai ya ga kuma dinari 40, sai ya ɗauka ya je ya ce fani. Sai ɗan ya ce, ya baba, ni abin naka yana abin mamaki, kullum aka baka albashinka dinari 40 sadaukar da shi kake gaba ɗaya, kuma na ga kana facaka da kuɗi. Sai ya ce wata al'ada na sabawa Allah, shi ma sai ya saba min da wata al'ada. Ce na ba Allah alƙawarin duk abin da na samu duka zan bayar, shi kuma ya mun alƙawarin duk abin da na bayar duka zai dawo min da shi duka. Wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifu. Sai ya ce eh lalle ni ma zan gwada. In ji tun daga nan ya faɗi. Shi ma da ya ɗau albashinsa sai ya rabar, ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya sake ɗauka albashinsa ya bayar, ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Sai ya ce baba, ya ce na'am. Ya ce ya kuka yi ne da Allah? Ya ce wata al'ada na saba masa, ya saba min da al'ada. Wata aya na karanta, Allah ya ce duk abin da ka bayar zai mayan ma. Kawai sai na samu yaƙini. To hakan za ta faru. To shi ne ta faru a kai. To ni na ga akwai matsala. Dan ni gwadawa ne ta, ai ba a gwada Allah. Ka yi yaƙinin zai yi ne. Bambancin muƙinu da gairu muƙin. Muƙin aikana. Ni sakankancewa ne, kai kuma gwadawa kai. To Allah ana gwada shi, sai ya ƙyale ka kawai. Ba a gwada Allah. Sai dai kai inna la mudrakun. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. An ritsa annan Musa da mutanensa ta baya Fir'auna, ta gaba ruwa. Mutanensa suka ce an kama mu, ya ce ba kama mu ba. An kama mu, ya ce ba kama mu ba. Inna ma iya rabbi sayahdi. Allah ya ce to da ruwan. Dole a samu ƙofa ɗaya ko ta kan Fir'aunan ko ta kan ruwan. Yace to da ruwan. Tunda kai ka yarda ba kama ku ba, da ruwan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar suka shiga cikin kogo. Abubakar ya ce da za su yi haka da sun gamu. Annabi ya ce ba su gamu ba. La tahzan. Inna Allaha ma'ana. To kaga wannan yaqinin, yaqini fa babban abu ne fa. Yaqinin nan babban abu ne a karamaka. Za ga abin mamaki. A cikin hikayoyin kaifafa zukata na Malam Aminu Kano, ya kawo ta kisa tsakanin malami da ɗalibi. Gafarta malam, sai ka ba wa ɗalibinka wata aya. Ka ce wannan aya duk sanda ka zo bakin ruwa ka rasa jirgin ruwa, ka karanta ta ka taka ruwa ka haye. Kai ɗalibi sai ka ɗauko holama ka kwafa ka naɗe ka aji, kana nufin rana ta zo. Ashe kai malam cuwa-cuwa ka shirya wa ɗalibai. Rannan sai tafiya ta haɗa malami da ɗalibi suka zo bakin ruwa. Jirgi ya tafi. Malam yana jiran jirgi, sai ɗalibi ce, ab malam na tuno, ka taɓa ba mu wata bara. Ka ce duk sanda mutum ya zo bakin ruwa in ya karanta wannan aya zai iya taka ruwa ya haye. Sosai ƙwarai na faɗa. Ya ce to ga ranarta. Sai ɗalibi ya yi bismillah ya karanta aya, kawai sai taka ruwa ya ci gaba da tafiya. Sai malam ya karanta aya, yana tsoma kafarsa sai ta nutse. Da ya tsoma kafa sai tsimfin, da ya tsoma kafa sai tsimfin. Ɗalibi kuma gashi akan ruwa a tsaye. Yana akara makalla bismillah. Ayan nan ce da ka gaya mun maganin taka ruwa a haye. Da malam ya karanta sai kafarsa tsunum a cikin ruwa.
Sai ɗalibi ya zo ya tsaya ya kalli malam ya ce, to na gane inda matsalar take. Lokacin da ka ba da wannan barar, kai ba dan Allah ka bayar ba, nufi kai ka damfare mu, mu kuma muka yadda tun da aya ce. Shi yasa sai mu muka ga tasirin ayar, kai kwa da dama baka da yaƙini baka ga tasirin ayar ba. Ce to matsalar anan take, za ka jira jirgin ruwa ya zo, ni na tafi. Wannan tambaya kanta za mu tsaya sai masu addu'o'i. Wanda ya ce waɗanda masu neman addu'o'i ne, an sace musu mutum biyar a Funtuwa. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula ka bayyana da su, ka kwato su da sauran duk waɗanda suke hannun 'yan ta'adda. Rasuwar mahaifiya, Allah ya ji kanta ya mata rahama. Ana bin shi bashi, Allah ya baka ikon biya. Kai ta yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghni bi fadlika amman siwa. In na ga muku addu'a na wasu su dinga cewa to malam ko ba wani abu, kaga ba zai bashin ba zai biye ba. Haka da makalla bashi ake bi na, ana cikin damuwa. Na ce je ka karanta Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Sai ce so sai kuma me? Na ce a to zauna cikin bashin ka. Da ka yi yaƙini yadda annabi ya gaya wa sahabin nan, yayi yaƙini ya je ta karantawa, ya ce wallahi duk bashin da ake bi na sai da na biya, sakamakon na yadda cewa wannan addu'a da ta fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ka je kai ta yi a karmaka. Mahaifiyarsa tana bin yan tsubbu kuma tana tilasta masa shan rubutu. To bin yan tsubbu, ya taimata addu'a, yana mata nasiha ta hanyar da ta dace. Sannan kuma rubutun da take kawo masa ba tilas ya sha ba, sai ce ba zai sha ba tunda bai san me aka rubuta ba ko bai san ma me da me aka yi ba, tunda yan tsubbu take bi. Wannan suna buƙatar a yi musu addu'a ne. Sai wanda shi ma yake buƙatar addu'a kan ɗansa zai yi aure, yana son Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.